إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا. Shi ma aikin banza ne. Yanzu duk wanda ba musulmi ba dan yayi aikin ƙwarai bai bashi lasisi na shiga aljanna, saboda babu imani. Haka nan duk wanda yake da imani bai yi aikin shiga aljanna ba, bai shiga aljanna. Dole haka wannan tare suke. Wannan kamar wannan sati ne ko jiya muka je a ɗaya daga cikin wasu tsahin 'yan ƙwallon Najeriya ya abin nan ya fito da buhuhuwa na shinkafa yana raba mutane. Za mu ce fi sabilillahi ko fi eh mi za mu ce fi sabilillahi ko eh bala ta ɗan garin mu ne na biyu Kaduna. To gaskiya sharaɗi na abin da shine ya kasance akwai imani. Don haka idan wanda ba musulmi ba ya yi sadaka, za a kyautata mashi rayuwar shi a nan duniya, Allah zai biya shi. Kun gane? Ƙila business ɗin shi ya yi kyau, ko rayuwar shi ta ƙara tsawo, ta yi albarka. Kun gane? Amma dai lalle shi kan shiga aljanna sakankawa a gobe kiyama, sharaɗin shi imani. Mun gane ko jama'a ko? To don haka nan Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata aiki nagari, Allah ce lanubawwi annahum min aljannati ghurafa, za mu saukar da su. Kun ga aka ce tabawwu, wato wani irin sauka ce ta girma, ta alfahari, ba wai kawai shiga suwa ba, a'a, Allah zai saukar da su. Idan aka ce an sauke mutum a wuri, misali irin baƙi ne na wani sarki, sai ai ga wajen saukar baƙin sarki, kai ka san is so special, ya bambanta da ordinary inda ba na sarki ba ko na wani babba. To Allah ce za mu saukar da su aljanna, sannan aljannan gurafa, ɗakuna shigirfu. Wannan ɗakuna ba wai ordinary irin ɗakuna ne da ka sani ba, tajri min tahtiha al-anharu, a ƙarƙashin wannan ɗakuna akwai ƙoramu maremarin ne.
الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من عسل مصفى وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات.
A nan Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin waɗannan ƙoramun guda huɗu suke aljanna. Allah ce masalul jannatin lati wu'ida almuttaquna, misalin aljannan nan da aka wa masu tsoron Allah a ciki, to akwai ƙoramu guda huɗu. Akwai ƙoramu na ruwa, kuma ruwa waɗannan wanda yake ƙarau, ba irin wanda kana sha ba kana ganin wasu ƙwari ko wani abin a ciki. Eh, ba ƙazanta. Da min labanin lam yataghayyar ta'amu, da ƙoramu wanda a waton ɗanɗanon shi bai canza ba. Yanzu duk yadda madara take da daɗi da mai da ka aje ta zuwa 'yan kwanaki, za ka ji taste ɗin ya ɗan fara canzawa. To ita har abada babu wani magana canzawa. Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, da ƙoramu na giya, ba irin giya a giya na abin nan ba duniya wanda take da wari da ɗaci da.
Da wani sai an yi wani abu haka. Mun gane ko? Lazzatin lisharibin. Allah madaukakin sarki yake cewa waton abin daɗin sha ga masu sha, ba sai sun gince haƙora ba. Kuma can Allah ya gaya mana cewa khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisuna. A yunƙe take rufe, ba irin ta duniya ba. Sannan Allah ya gaya mana ga abin nan ƙorama ta zuma. Kuma duk wannan da kuke gani fa Allah ya gaya mana cewa abin da yake a lahira suna ne kawai ya haɗa shi da abin da yake duniya. Za ka ga mangwaro kan sunan shi mangwaro, amma wane ai misalin bai mayuwa. Kun gane ko jama'a ko? To kamar suna ne kawai, amma ɗanɗanon gaba ɗaya totally ya canza. Ba ma irin wannan ba, in kana shan mangwaro duk da cewa akwai zaƙi, za ka ɗan ji wani ɗaci abin nan tsami tsami, lemu ma za ka ji ɗan tsami tsami, amma aljanna ina. To nan Allah ya ce lanubawwi annahum min aljannati ghurafa, za mu saukar da su a aljanna a wasu irin shigufu. In ka ji shigufu, kai ɗaki ne babba. Akwai bambanci ɗaki da shigufa. Shigufa ƙatuwa kenan, iyaka ganin ka. Ko a nan duniya ko a gida ka zo za ka saya ko za ka kama haya, abin da za ka duba kai ɗakunan ga sunan kan manya-manya, ko ba haka ba? Ƴaƴan ƙanana ne suka ce a ƙananan ɗakuna. To a can gobe alƙiyama iyakar ganin ka, kuma a ƙarƙashin su waɗannan ƙoramun suna wucewa.
وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت.
Masha Allah, don haka kofuna ga sunan jama'a jejjere. Wani zai ce, ah, to don mi wai za a ce ga kofuna sai mutum ya ɗogo? Ai, ɗogo wannan ma wani jin daɗi ne. Yanzu jama'a, maye-maye mutane za ka ga mutum ya shiga gonar shi yana tsinko abin nan kayan marmari. Mun gane, ƙila dabi abin nan mangwaro da lemu, ya tsinko da hannun shi, ya je wajen ruwa ya wanke ya sha da kanshi. Ya fi jin wani daɗi fiye da a zo a kawo mashi a yayyanka mashi a ce na gonar shi ne. Ya fi son ya tsinko da kanshi, ko shi wani filejo ne, wani daɗi ne za ka ji a cikin rayuwarka. To don haka ko a gobe ƙiyama, ina daɗin a kama baka ruwa ga kofi? Mara lafiya ke. A'a, ka ɗauka da kanka. Yanzu haka yaro in ya fara wayo za ku ga cewa idan ana bashi abinci zai ba ya so, sai dai karɓe shi dai a bashi ya sha da kanshi. To a can lahira kai za ka ɗauka da kanka in kana buƙata ka sha. Ga kofuna nan jejjere, abin nan bishiyoyi na kayan marmari ga sunan daidai hannunka, in kwance kake yana kusa gare ka, in gincire kake yana kusa gare ka, in tsaye kake yana kusa gare ka. Allah madaukakin sarki ya ce khalidina fiha, wannan ni'ima za su dawwama a cikinta. An ce duk ni'imar da 'yan aljanna suke ciki, babu ni'ima biyu da ta kai musu wannan. Shi ne rana Juma'a ana ziyartar Ubangiji Allah a gidan aljanna. Sai Allah ya ce ma 'yan aljanna, ku buraci abin da kuke so. Kowa sai ya kasa saboda daɗi ya kashe mutane. A yanzu ko a nan duniya irin gidan da aka wadata masu kuɗi, idan ka ce ma yaro mi za a sayo muku, mi sai ya kasa mi zai cewa. Kaza ce zai ce ga kaza nan cikin deep freezer, kifi ne akwai shi, lemu ga shi nan. Sai ya rasa saboda jin daɗi sai ce a so mana goruba. Ko ba haka ba? To ‘yan aljanna idan Allah ya tambaye su me suke so, kowa bai ya faɗa, don kowa babu abin da za ka faɗa, babu abin da kake na ni'ima da kake buƙata wanda babu shi. A wani hadisi aka ce sai a juyo wajen malamai, sai a ce ma malamai wani za mu ci?
Kun ga wannan shi ya nuna darajar malamai, har gobe kiyama malamai suna da daraja. Sai malamai su ce ku ce ma Allah kaza, a ce kaza, a ce kaza. To jama'a, nan Allah Maɗaukakin sarki zai ce abin da nake gaya muku wanda daga yanzu na yadda da ku, ban sake, ba zan yi fushi da ku ba har abada, sannan wannan aljanna za ku dawwama har abada babu mutuwa. To wannan magana ta fi ma zaman aljanna daɗi. Saboda jama'a, duk ni'imar da kake ciki yanzu, komi shugaban ƙasa, gwamna da wani mai mulki da ya tuna cewa nan da shekara 4 za a sake zaɓe, akwai yiwuwar ya dawo akwai yiwuwar bai dawo. To sai ji wannan abin yana damun shi. Wannan is a challenge. Zai rage mai jin daɗi. Yanzu ka je ka tambayi mulki, yanzu ba gashi challenge da yake gaban su shine na yadda za a sake cin zaɓe. Ai suna hawa da sun fara ɗanɗana mulkin, abin da zai zo gaban su shine sake ya za a yi gobe dawo. In ma mulkin kafo layin ne irin sarakuna, kai ma kana tunanin cewa fa yanzu kujerar nan ka hau, kila yanzu ko da ka hau kujerar ne shekarar ka 40. Anya kana sake koma shekara 40 da kai baya? Sannan ko da ka yi su, za ka yi su da jin daɗi? Ai kila kafin shekara 40 ɗin nan rayuwar ma ta gundure ka. Amma mulki, Allah ya gaya mana a ranar alƙiyama akwai wa mulkan kabira. Bayan ni'imar ta aljanna akwai kuma mulki. Dan ka san wani ya wadata a nan duniya, amma mulki yake so. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce muna wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In ka duba dama, ni'ima ce. In ka duba hagu, ni'ima ce. Allah ya ce ƙare da ƙarau, ga mulki babba babba. Wai me mulkin nan? Mulki ba shine ka ba da umarni a yi ba, ka ce a yi kaza, ka hana kaza, kai yadda kake so, in yadda kake so, ka je inda kake so, lokacin da kake so. To aljanna akwai shi. Akwai wildanun mukhalladuna, ka aike su duk inda kake so. Akwai matanka, akwai ɗan aljanna, akwai ɗan aljanna da Allah ya halitta su taya ka zama aljanna. Sannan akwai mala'iku waɗanda su ma za ka ba su aiki. Mulki me ya kai wannan? Yanzu a raine ka, a sake ka, ba wai mala'iku ba ka aika su, ko aljanu kana aika. Ai aljani in ka aike shi, ka tabbatar da ka ɓace hanya. Mun gane ko? Ka yi mai abin da yake so, shi ma sai ya maka abin da yake so. To ma amma a lahira mala'ikun ne za ka wa mulki. To Allah ya ce khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin aljanna ɗin nan. Allah ya ce ni'ma ajrul amilina, ma dalla da ladan masu aiki. Allah ne da kai ne fa yayyaba ma kanshi, yayyaba irin ni'imar nan da Allah ya sani wanda ya aje a gobe kiyama. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Muna ji ko? A aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, sannan bai taɓa ɗarsa ma waton tunanin mai tunani bai taɓa ɗarsa abin da yake aljanna. To Allah da kanshi ya ce ni'ima ajrul amilin, ma dalla da ladar ne masu aiki. Wannan ladar ta kai, wannan biyan da Allah ya yi musu yayi. Yanzu kamar za mu waɗanda ake biya idan suka je aka aika suka aiki, ina ganin dai kan ba malamai ba sai 'yan ƙwallo a Najeriya ko a duk duniya ba. A yanzu ina ga 'yan ƙwallo a duk duniya sun fi kowa. Idan sai a ɗauka musu alƙawari, idan kuka ci ƙwallo kaza za a yi muku kaza, ko a ba su gida, a ba su package mai kyau, thousands of dollars, a yi musu kaza, a yi musu kaza. To sai ka ji an ce ka ai dai kan wannan biyan da aka yi musu yayi. To yau Allah ne babba, Allah ne mai ni'ima, Allah ne razzaku, Allah ne ganiyu, Allah ne da kanshi yake cewa lalle wannan biyan yayi.
Biyan da an kawa ɗan aljanna yayi. Allahu akbar. Ka san ko abin da babba ya ce lalle yayi yayi. Muna ji ko? Allah ya samu dace. To su wane suke da wannan waɗanda za a saukar da su aljanna har abada kuma biyan da aka yi musu yayi, su waye?
الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah ya ce su ne allazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri da tsangwamar da ake musu, da musguna musu da ake yi nan, da wahalhalun da suke haɗuwa da su na rayuwa, suna bauta ma Allah, suna haƙuri, bai sa suka fantare ma Allah ba, bai sa suka kama zargin Allah ba, dai suna nan suna haƙuri. Allah ce allazina sabaru su ne waɗanda suka yi haƙuri. Ba haka haƙuri ba ƙaramin al'amari ba ne jama'a. Duk wanda ka ga ya yi haƙuri bai ci riba ba, kaɗan ya yi. Amma matakin cin nasara shine haƙuri. Allah ce allazina sabaru su ne waɗanda suka yi haƙuri, wa ala rabbihim yatawakkalun, sannan suna masu dogaro ga ubangijinsu, ba su shirka, ba su ganin wani ne zai sakanta musu, ubangijinsu Allah shine zai ne shi zai sakanta musu. A koda yaushe suna dogaro ga Allah, a yau a koda yaushe sun san Allah ne ke yi, ba su shirka da Allah, to su ne ‘yan aljanna. Dan shi ne wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a yana ba da yabba sahabban shi labari, ya ce akwai waɗanda za su shiga aljanna a 70,000 ba tare da hisabi ba. Yana gama ba su labarin nan sai ya shiga gida. Yana shiga gida sai sahabban shi aka kafa labari, wasu na cewa ka ai kila waɗanda suka farko farko wanda suka shiga musulunci ne. Wasu kuma suka ce a'a, waɗannan ne waɗanda suka sahibci Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin tafiya, a lokacin zaman gida, ba su taɓa rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa dai yana abin nan tashi faɗaɗin shi, sai Annabi ya fito. Ya ce me kuke labari? Sai suka ce a wannan ne daga ba mu labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai wa'annan su ne waɗanda la yarquna wa la yastarquna wa la yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne waɗanda ba su tofi in sun ma yi ciwo, mun gane ko, ba su neman a yi musu magani, suna neman warkaswa ga Allah, sannan masu dogaro ne ga Ubangijinsu. Wannan wani level ne na imani. Ba ce kaka nemi magani ba, amma su sun kai wani mataki na imani, don shi ne suke da wannan daraja. Don haka dogaransu ga Allah yake. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko da yaushe. To don haka sai Allah ya isa musu. Na'am.
وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم.
Masha Allah, Allah dai madaukakin sarki ya ci gaba da jawo hankalin waɗanda ya gaya ma cewa inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun, ku yi hijira. To ku sani waƙa ayyin min dabbatin, ba wata dabba. Can Allah ya gaya mana kullu nafsin ko? To dabba nan an ce an kira ta dabba kullu ma yadubbu alal ard, dukkan abin da ke tafiya a ƙasa. Allah ya gaya mana abin da ke tafiya a
يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع.
Wannan akwai wanda suke tafiya suke jan ciki, irin su kadangarai, irin su macizai, duk waɗanda wanda suke jan ciki dukkan su dabba ne. Da masu tafiya akan ƙafafu biyu irin mutane, da masu tafiya akan ƙafa huɗu irin dabbobi, tumakai ne da awakai da shanu, Dukkan su dai wa ma wa ka ayyin min dabbatin, ba wata dabba la tahmilu rizqaha, ba ita ke da ikon arzikinta ba take iya samun makanta arziki. Allahu yarzuquha wa iyyakum. Ai Allah ne ke kore muku arziki da su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Da a ce kuna dogaro ga Allah, haƙiƙanin dogaro ga Allah, wallahi da ya azanta ku kamar irin yadda yake azanta tsuntsu. Tsuntsu bai da abinci. Kullum taghdu khimasan, idan ta fita daga gidanta, daga gidanta, za ta fita tana mai jin yunwa, babu abinci. Kafin marece wata ruhu bitanan, ta maraito cike da cikinta, ta ƙoshi, sai batun kwantawa. In ma tana da 'ya'ya, ta zo ma 'ya'yanta da abinci. Allahu akbar. Kun ga je wannan tawakkuli din sai da Allah ya gaya mana Allah nuna sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Duk shine wannan hadisan da wannan ayoyi suke magana. Dama Alqur'ani yufassiru ba'dahu ba'd. Alqur'ani wani sashe shi yana fassara sashi. Haka magana Annabi bayani ne, tibyanin bayani ne ga abin da Alqur'ani ya zo da shi. Don haka nan ba wata dabba, ba wani ko ka ce iliminka ko dubararka, ka yi irin na Ƙaruna, ka ce inna ma utitu ala ilmin indi, ai ni na samu wannan, an bani shi saboda ilimin da nake da shi. Ina, Allahu huwa razzaqu dhul quwwati matin. Allah shi ke azurtawa. Inda nema ke samu bida, kai kai ƙoƙarin wani? Inda ƙarfi ke ba da arziki, kai ko da kulli aka ce ka ci da ka samu arzikin da kake da shi, kana da shi? Wani yana nan multi biloniya ne, amma duk yaran gidan shi masu mashi aiki duk sun yi shi ƙarfi. Wani sai ya saba shi da bayan ya ruga da gudu. In kulli ake yi ko nama ne aka ce a raba ma yaran shi, bai isa su, amma Allah ya mashi arziki. Wani ko yana nan maji ƙarfi, ko da dambe ake yi ake neman abinci, wallahi zai neme shi, amma yana nan kullum da ƙyar yake samu. Don haka Allah ke ba da, Allah ke arzintawa, shi ke ba da arziki yadda ya so, ya hukunta mu wanda ya so. Mun gani? To don haka kada ka ɗauka dubarar kanka ka fitar da kai ka samu maka. Kai dai abin da aka so ka je ka nema, ka bar ma Allah saura. Arzikawa na Allah ne, talautawa na Allah. Amma fa shi alƙawarin Allah shi kuma duk wanda ya nema Allah zai bashi. Amma Allah bai baka garanti na zai baka da yawa, ba ita take da ɗawainiyar samun makanta arziki ba, Allah ke arziki kowace dabba da ka sani. Yanzu jama'a, dabbobin da suke cikin sahara, wata wasu cikin ƙasan ƙasa ba, babu ruwa, tana tsakiyar sahara, amma tana rayuwa a haka. Akwai dabba da ta yi shekara bata sha ruwa ba, kuma Allah ya rayar da ita. Don haka la tahmilu rizqaha, Allahu yarzuquha wa iyyakum. Allah ke arzuta su da ku. Wa huwa as-sami'. Allah mai ji ne ga duk wanda ya kira shi, ya roƙe shi, ya ce ya Allah, Allah muna neman arziki, muna cikin talauci, muna halin kakani kai, Allah yana ji. Al-alimu masani ne da kowa halin da kowa yake ciki. Dan shi ne kamar da muka karanta, da mala'iku suka zo suka kawo ma Annabi Ibrahim bushara, sai suka ce mashi a ai Lutu yana cikin garin ko? Suka ce qala inna fiha luta, Lutu yana nan garin kuma an ce za a halaka su. Sai suka ce nahnu a'lamu biman fiha, mun san wanda yake ciki dan Allah ya gaya mana. Don haka Allah ya san halin munan da muke, ba wanda bai san halin Allah bai san halin da yake ciki ba. Wallahi Allah ya fi mu ma sanin halin da muke ciki. Don haka kai dai ka yi haƙuri kuma ka bi hanyoyi na samun yarda Allah. Ka roƙi Allah. Duk halin da kake ciki, Allah mai ji ne. Allah yana son ka roƙe shi. Sannan yana son ka ci gaba da haƙuri. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya dace da mu duka addu'o'in da muke yi.
Allah, tsanance-tsanance da suke a cikin halaye na rayuwa na wannan ƙasa, ya Allah ka ɗauke mana su. Ya Allah, ka kawo mu wannan ƙasa arziki. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimaki al'ummar musulmi. Mutanen Falastina, ya Allah, Allah ka san halin da suke ciki. Allah ka san halin da suke ciki, ya Allah. Allah, babu musu magani sai kai. Allah, ba su da wani gata sai kai, ya Allah. Allah ka zama gatansu. Allah ka zama gatansu. Allah ka ɗaukaka su akan maƙiyansu, maƙiyan addinin, maƙiyanka, ya Ubangiji. Ya Allah, ka ƙwato, ka ƴanto wannan garin naka, ya Ubangiji. Allah, waɗannan bayi naka da aka musguna musu, ake cutata su, ya Allah ka isa musu. Allah ka isa musu. Allah ka gwada ma maƙiyanka, ya Allah, kai ne Allah. Ya Allah, ka gwada musu ikonka, ya Allah. Ya Allah, ka gwada musu ikonka, ya Allah. Muna tawassuli da ibadodi na bayanka, ya Allah. Allah ka taimake su. Allah, buƙatocinmu daban-daban, Allah ka sani, baka buƙatar mu gaya maka su. Ya Allah, ka karɓa muna. Allah ka taimake mu, ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, nan za mu dakata, insha Allah akwai ƙarin bayani ko tambaya? أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Alhamis, yau 18 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 28 ga watan uku miladiya shekara ta 2024. ‘Yan uwa, kamar dai da kuka sani, muna kawo muku wannan karatu, wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan littafi, a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin headquarter ta Form 1 a nan garin Abuja, unguwar Utako. Muna a cikin Suratul Ankabut. A yayin da jiya mun ji irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake jawo hankali na waɗanda suka fanɗare ma Alƙur'ani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda suke riya cewa wannan Alƙur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya ƙirƙire shi wajen shi. Allah ya buga musu misali na hankali wanda mai hankali ya kamata ya gane cewa annabin nan fa kafin zuwan wannan Alƙur'ani baya rubutu, baya karatu. To yanzu ko ya zo da abin da waɗanda suke rubutu da karatu sun ma kasa. Wannan shi ya nuna cewa lallai ba ƙirƙirar shi ba ne, ba abin da yake iyawa ba ne. Wannan mu'jiza ce, wannan karama ce da Allah ya yi mashi, kuma wannan littafi ya zo min indillahi, Kuma waƙar da kuke cewa, ku kun san yadda ake waƙa? Kun taɓa ganin ana yin waƙa irin yadda Alƙur'ani yake? Ba waƙa ba ce. In kun ce sihiri ne, ku je ku yi sihirin, ku zo da irin Alƙur'ani. Duka ba za su iya ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshe ya ce musu, shin awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alayhi? Shin mu'jiza, akwai mu'jizar da ta kai ta Alƙur'ani, wanda kullum ana karantawa, kullum sababbin mu'jizoji suke bayyana ga Alƙur'ani? Duka bai ishe su ba? To don haka a in dai bai ishe su ba, kai kan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu cewa Allah shine shaidu, kuma Allah ya isa maka, kuma ya san abin da yake cikin sammai da ƙasa. Wanda shi ya kawo karatun mu aya ta 52 a cikin Suratul Ankabut. Aya ta 52 a cikin Suratul Ankabut. Yau da ikon Allah za mu tashi aya ta 53 a wannan sura. Tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah madaukakin sarki ya ce wa yasta'jilunaka bil azab walaula ajalun musamman laja'ahum al azab wala yatiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Su waɗannan fadararrun mushrikan Makka da ire-irensu suna neman ka gaggauta musu azaba. Ba ka ce musu lalle idan ba su bi Allah ba sau da ƙafa suka yi imani, akwai gobe kiyama Allah zai azabtar da su? To suna cewa, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu in kana abin nan da suke ce ma annabi, wai in kana hadha alhaqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. In gaskiya ne wai annabi yake faɗa musu, ka ce Allah ya nuna ruwan duwatsu. La ilaha. Allah ya musu ruwan duwatsu. A wai itina bi azabin alim, ko Allah ya zo mana da wata azaba, ko ba ruwan duwatsu ba, duk azabar da Allah yake so ya zo mana, mu mun shirya. Don haka lalle waɗannan ta'addancin su da wuce gona da irin su ya wuce, ya kai matuƙa. Don haka yanzu suna neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa Allah ya gaggauto musu da azaba, ba sai an zo gobe lahira ba. Allah madaukakin sarki ya ce walau la ajalun musamman la ja'ahum azab. Ba dan ajali ba da lokacin da Allah ya iyakance na halaka su, na ajalinsu ya zo, to lallai da azaban nan da suke neman ta gaggauto musu da ta zo. Sai da shi al'amarin Allah, Allah ya gaya mana fa'iza jaa ajaluhum.
فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Idan ajali ya zo na mutuwar mutum, to fala yasta'khiruna anhu, ba a jinkirta mashi. Yanzu ya kamata mutum ya mutu yau, sai a ce to bari dai a ɗan ƙara mashi kwana 3 ko kwana 5 ko shekara guda. Fala yasta'khiruna anhu wala yastaqdimuna. Ƙila 2 ga wata zai mutu na watan April ko March, ba a cewa kuma a'a, bari a ɗauki rayuwar shi tun February. Allah ba zai yi haka nan ba. Allah ya sa ajali tun sadda aka halicci mutum. Allah madaukakin sarki ya umarci mala'ika bi arba'i kalimatin: bi katabi rizqihi wa ajalihi wa ganiyin am sa'idin. Duka wannan don haka fala yasta'khiruna anhu sa'atan. To don haka kada su ɗauka buwaya ce suka wa Allah. Allah madaukakin sarki ya riga ya aje lokacin da zai halaka su. Don haka ba don wannan bala ja'ahum azab.
Sannan wala ya ati yannahum bagatatan, wallahi da take yanke azaban nan da suke nema ta zo, da ta zo musu afke ba tare da sanin su ba, wa hum la yash'uruna, ta alhali ba su sani ba. Suna zaune kawai za su ga azaba ta zo musu, ta zai ke musu. Kamar da Allah madaukakin sarki ya halaka mutanen annabi Nuhu. Wasu suna kasuwa suna cin kasuwa, wasu suna can suna masha a su, kawai ruwa ya fara bulbula. Allah ya ba sama da ƙasa dama ta sauko da ruwa, aka halaka. Don haka da Allah ya yi musu haka, amma Allah yana da hikima, yana da iko yadda yake tsara abubuwan shi, sai in ya so ya canza yadda kuma ya tsara su, kuma ya koma wani tsarin daban. Saboda Allah ya Allahu ma ya sha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Allah in ya so yana canza wani abu, yana goge wani abu. Uwan littafi, master record, yana wajen Allah. Don haka Allah shi ke canza abin da ya so. Muna gani? Muna ji ko? Ta.
ويستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, still dai suna neman gaggautowar kafir azabi da azaba, na cewa a kawo musu azaba. Su sani fa azaba tana nan tafe. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata, yayi wuta tana nan, aljanna tana nan domin sakamako ga waɗanda suka wa Allah biyayya. To su sani wa inna jahannama, haƙiƙa wutar jahannama la muhitatun bil kafirin, haƙiƙa za ta kewaye wa kafirai sama da ƙasa, dama da hagu, cikin cikin su, wajen su, babu sauƙi, ba wani sauƙi da za su samu. Don haka su bar kire ma kansu bala'i, bala'in kai yana nan tafi matuƙar ba su tuba ba. Kuma kama su da Allah bai yi ba, Allah ya gaya mana cewa walau la ajalun musamman, ba dan ajali da Allah ya riga ya ambata ba, da ja'ahumul azab, da azaba ta zo musu. Wala ya atiyannahum bagatatan, da ta zo musu a cikin la shu'ur, ba sani ba. Amma dai su sani wutar tana nan, ba wai sai sun zo za a yi ba. Na'am.
يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون.
Masha Allah, Allah ce lalle azabar jahannama za ta kewaye ga kafira a yoshi. Allah ya ce ranan nan yawma yaghshahumul azabu min fawqihim wa min tahti arjulihim wa yaqulu dhuqu ma kuntum ta'malun. Ranan nan da yaghshahumul azab, azaba za ta kewaye su, za ta lulluɓe su, min fawqihim, daga saman kawukansu, wa min tahti arjulihim, da ƙasa, wa yaqulu, sai Allah ya ce musu zuqu ma kuntum ta'malun, ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa. Saboda aljaza'u min jinsil amal, sakamako da aka yi muku yana da alaƙa da aikin da kuka yi. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Don haka aikin da kuka yi ne, sakamakon aikin da kuka yi ne shine Allah ya saka muku. Inna Allah la yuzlimu an-nasa walakinna an-nasa.
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Masha Allah, don haka Allah bai zalunce ku ba. Aikin da kuka yi ne kuka girba. Abinda ayyukan ku ne, abinda kuka shuka yanzu shine sakamakon shi ne za ku yi a girba a nan. Don haka shine za a ce musu ya kulu zu ma kuntum zuqu ma kuntum ta'malu. Allah zai ce musu ku ɗanɗana abin da kuka kasance kuna aikatawa, wanda kuka aikata to shine Allah yake saka muku. To yanzu Allah madaukakin sarki ya yi magana da fanɗararru. Dama Alƙur'ani uslubi ne mai kyau, uslubi ne mai tsari. Idan aka yi maganar ‘yan wuta, sai kaga ai maganar ‘yan aljanna. Idan aka yi maganar mutanen kirki, sai kaga ai mutanen Da ba su da mutanen banza, saboda Alƙur'ani akwai balance a ciki. Alkhairi, don haka dama a waɗannan abubuwan da yake kokowa ko da yaushe, gaskiya da ƙarya. In Allah ya magana mutanen gaskiya, sai a taɓa ko mutanen da ba su da gaskiya, domin su waɗanda suke akan gaskiya su ƙara gode ma Allah akan ni'imar da Allah ya musu akan kasancewa su akan gaskiya, su ci gaba, kada su yanke ƙauna. Su kuma wala Allah waɗanda suke akan ɓata su ji tsoro su komo ma gaskiya, kuma in ma da ba su komo ma gaskiya ba, su sani cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da sakamakon da zai yi musu, kuma wannan ya zama yankan hujja gare su. Na.
يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة، إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون.
Masha Allah, to Allah madaukakin sarki sai ya jawo, ya komo domin jawo hankalin jama'a, musamman al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam masu rauni daga cikinsu. Lokacin da Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam shi hijira, akwai mutane da yawa waɗanda ko dai bayi ne, suna ƙarƙashin masu gidajensu, suna ƙarƙashin masu gidansu, ko kuma talakawa ne. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma su: ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina da kuka yi imani. Muna ji ko? Ya ku bayina da kuka yi imani, inna ardi wasi'a. Ƙasa ta fa, duniyar nan da kuke gani, yalwantatta ce, tana da faɗi. In nan an musguna muku, an tsangwame ku, to sai ku je inda ba a musguna muku, ba a tsangwama ku, ku je ku yi ibada. Dama ba shine hijira ba? Alhijratu min ardil kufri ila ardil islam, ko alal aqalla ƙasa wadda ba a tozarta maka zama. Wannan shine. Don haka shi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka tsangwame shi a Makka, Allah madaukakin sarki ya ce ya yi hijira daga Makka zuwa Madina domin su je su kafa daula can, su addini ya ƙarfafa, a mutane su ƙaru, jama'a musulunci su ƙaru, sannan a dawo kuma a yi buɗin Makka. Allahu akbar. Don haka ya ku bayina waɗanda suka yi imani da Allah, ƙasa ta fa yalwantatta ce, fa iyaya fa'budun, don haka ni kaɗai za ku bauta ma. No matter how da aka tsangwame ka, kada tsangwama ta sa wai ka koma ka kafirta. In ba ka iya gudanar da musuluncinka sai an musguna ma, ka zama mushriki, ka zama kafiri, to kai hijira. Hijira tana nan har ila yawmil qiyamah, daga ardul kufri zuwa ardul islam, ko kuma ƙasa wadda za ka samu ko da wata musulunci ba, wadda za ka samu ƴancin kanka. Don haka da yanzu a ƙasar musulmi aka musguna maka, aka hana ka yi wa'azi, aka hana ka tsaye da addininka, ba laifi ko ƙasar arna ka je, in dai za a baka ƴancinka. Kamar da yawa mutane masu da'awa na duniya, manya-manyan malamai waɗanda suka yi hijira shekaru aru aru, yanzu suna can ƙasar Faransa, wasu suna Ingila, wasu suna Amerika, ba wanda ke tsangwamar su. Yayin da yanzu inda ƙasa take ta musulunci ana tsangwamar su. Don haka wannan kira ne ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci khasa, amma kuma wannan aya amma ce gaba ɗaya, a ko da yaushe aka tsangwame ka, to za ka iya yin hijira. Don haka kun ga hijira ta musulunci shine inda ba ka iya zartar da addini ka zuwa inda kake zartar da addinin ka. Akwai dalilai da yawa da ke sa a yi hijira. Wani lokaci idan inda kake akwai yunwa, babu ruwa, akwai fari, to sai mutum ya yi hijira daga wannan ya je inda ake samun ruwa da inda ƙasa ga ƙasar noma mai arziki. Kila ƙasar ku sahara ce, babu wani means of livelihood, to sai ku je inda za ku samu ruwa Ku samu ƙasar shuka da ku da dabbobinku. Wani lokaci kuma abin da ke za a yi hijira a kan hukumar Allah, wal iyazu billah, abin kunya, mutum ya tafka abin kunya sai ya gudu daga nan inda ya tafka abin kunya ya je can wani wuri inda ba a san shi ba ya ci gaba da rayuwar shi. Kai ka akwai dalilai da yawa, amma dai dalili na addini wanda ake ba mutum lada a kai shine hijira daga inda ake tsangwamar ka baka iya gudanar da addinin ka zuwa inda za ka samu dama da ‘yanci da walwala ka gabatar da addinin ka. Na'am.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Ya ku bayina, kada tsoron mutuwa ya zama muku barazana, ya kamata ku yi hijira, ku ce ba za ku yi hijira ba kuna gudun kan hanya, wahalhalun tafiya da yunwa da me ya hana ku yin hijira. Ku sani cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Wallahi duk wani abu mai rai, ɗan adam ne ko aljani ne ko mala'iku ne ko dabbobi ne ko wani abu, inda yana da rayuwa to za a yi maut, lalle zai ɗanɗani mutuwa. Ku sani cewa tsoron mutuwa da kuka yi baya hana ku kai gare ta, saboda Allah ya gaya mana aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce aina ma takunu yudrikumul maut. Duk inda kuke, a cikin gidajen ku kuke, a wajen jihadi kuke, a kasuwa ne, a makaranta ne, wajen aiki ne, wajen nema ne, to duk inda kuke yudrikumul maut, wallahi mutuwa za ta iske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin benaye waɗanda suka skyscrapers ake ce musu ko masu tsawon gaske, idan mutuwa ta zo sai malakul mautu ya je can ya zaro rayuwar ya fito. Mun gani? In shugaban ƙasa ne, ga masu gadi, ga security, ga kowa yana ganin kowa zai je ya mi ya zaro rayuwar wannan shugaban ƙasa ya fito. So nawa aka yi? To don haka kada ku ji tsoro, za ku mutu, kun yi hijira ko ba ku yi hijira ba, za ku mutu. Thumma ilaina turja'un, a ƙarshe kuma gare wajen mu za ku komo. Wanda ya shuka alkhairi ya ga alkhairi, wanda ya shuka sharri ya ga sharri. Don haka gudun mutuwa bai maganinta. Lalle an ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ka jefa kanka wajen halaka. Amma me ake nufi nan? Kana ji kana gani mota ta zo ka shiga. Amma shi hatsari da wani kaddara ya Allah ya kawo baka da maganinta. Amma kai da kanka ka jefa kanka ka kashe kanka, wannan Allah ya hana shi. Bal ma kaba'ira ne, kuma Allah zai azabtar da mutum akan wannan. Thumma ilaina turja'un, gare mu za ku koma. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Masha Allah, wallazina Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ni'ma ajrul 'amilin. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya ga Allah, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari. Kaga wannan ko da yaushe haɗe yake, imani da Allah da aiki nagari. In ka ce ka yi imani.